Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wasu hanyoyi uku da za su tseratar da musulmi daga azabar lahira. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Can daga babbar kotun jihar nan mai lamba 13 da ke zamanta a Miller Road, za ku ji yadda lauyan gwamnatin Kano ya gabatar da mahaifiyar ƙanƙanuwar yarinyar nan mai shekara 9 da ke garin Fanisau, da tuni ta cin masa'i cikin shari'ar da ake yi wa wani mai kemis da ake zargin bayan ya yi mata fyaɗe kuma ya hallaka ta. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai, za ku ji umarnin da CP Salman Dogo Garba ya bayar kan a faɗaɗa bincike domin gano waɗanda ke da hannu wajen mutuwar mutane biyu a faɗan dabar da ya faru a Lahadin nan. Muna nan tafa da rahoton hasashen masana yanayi da suka ce a shirya da tashi da yanayin hazo da ma kuma yadda jemage ke rayuwa a makala sama. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantina an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana wasu hanyoyi uku da za su tseratar da musulmi daga azabar lahira. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Uqubatu ɗan Amir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mecece hanyar da za ta tserar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya lasafta masa abubuwa uku, ya ce, ka kame harshenka, ma'ana kada ka furta abin da Allah ya haramta. Na biyu sai ya ce gidanka ya ishe ka, ma'ana idan ba wani abu za ka je yi na gyaran duniyarka ko lahirarka ba, ka yi zamanka a gidanka. Sai na uku ya ce ka yi kuka a kan zunuban da ka aikata, ma'ana ka riƙa zub da hawaye idan ka tuno laifin da ka aikata, domin zai yi wuya mai yin haka ya ci gaba da aikata waɗansu sababbin laifukan. Turmuzi da Ibn Abid Duniya da Baihaqi da Abu Dawud ne suka rawaito hadisin. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku kashejin da gaɓoɓin jikinka suke yi wa harshenka a kowace safiya. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar nan da ke Bompai, a Litinin ɗin nan ce kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kano, CP Salman Dogo Garba, ya umarci jami'an karta kwana su zurfafa bincike domin gano waɗanda ke da hannu a batun faɗan dabar da aka yi a Lahadin nan tsakanin unguwar Zango da Ƙofar Mata, bayan matasa sun taso daga ƙwallon ƙafa, har ma kuma Rundunar ta tabbatar da mutuwar mutane biyu. Ga dai ƙarin hasken da kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wa Taska.
A daidai lokacin da nake maganan nan, an tura da jami'an dakarun 'yan sanda da yawa wannan wuri domin ganin cewa an yi abin da ya kamata na wanzar da zaman lafiya.
Akwai dai buƙatar mahukunta su sake shiri kan batun na faɗan daba a nan Kano da ya zamo tamkar cin ƙwan makauniya. Za kuma mu ci gaba da bibiyar masu ruwa da tsaki har sai an kamo bakin zaren. Da alama kuma ɗabi'ar nan ta bin bokaye, musamman a tsakanin mata, ta sake dawowa, inda mata da yawa kan fake da gidan na boka su yi ta aikata tsiyarsu. Wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro ya haɗa mana rahoto akan wannan ɗabi'a.
Mummunar ɗabi'a dai ta bin bokaye da kuma 'yan tsimbin ɗabi'a ce da ta daɗe tana walan keluwa tare da ci gaba ta'azzara tsakanin al'umma, musamman matan aure da ma wasu daga cikin mazan da tunani yayi wa karanci, kususan ma idan muka yi la'akari ko kuma muka kalli ɓangaren matan auren da suka samu wasu masu ɗan gwaɓi-gwaɓi, ma'ana dai masu hannu da shuni, wanda kuma suke ganin cewar ba su da wata hanya illa su zaɓi mallake mazajen nasu su kuma raba su da kowa, hatta ma iyayensu da 'yan uwa tare da abokan arzika, ba kuma sasan su yi musu komai. Ka fa mai sauraro, wai ƙarfin hali barawo da sallama. Kuma ga masu aiwatar da irin wannan ɗabi'a, irin mummunan hanyar da suke bi wajen aiwatar da ita ta hanyar bin bokayen da kuma 'yan tsibbin, wanda a wasu lokutan sukan ba da mutuncinsu ba tare da suna jin tsoron mahaliccinsu ba, wanda shine mai warkar da kowace irin matsala ga bayinsa, muddin idan bawan ya yarda da kaddara mai kyau ko akasinta. Wannan ce ta sa Taska ta tuntuɓi malamai magada annabawa akan wannan mummunar ɗabi'a ta bin bokayen da kuma 'yan tsibbin, ta bakin babban limamin masallacin Juma'a na unguwar Hotoro, Sheikh Malam Hadi Ibrahim.
Duk mutumin da ya je gurin boka ko ɗan duba ya tambaye shi abu, ya gaya masa, ya gaskata shi, to wannan mutumin da ya gaskata boka ko ya gaskata ɗan duba, to fa ya kafircewa abin da aka saukarwa baban Kasim, shine manzon Allah.
Daga nan Sheikh Malam Hadi Ibrahim ya shawarci masu aikata irin wannan ɗabi'a kan irin illolin da ke tattare da aikata hakan.
Allah in yana mutum da ciwo ko talauci ko rashin lafiya ko karaya arziki, to ba wanda zai yayi masa ba Allah din ba.
Wasu daga cikin al'ummar da suka haɗar da maza da matan sun bayyana irin ra'ayinsu a
Rashin ɗayanta Allah ɗaya ne shi yasa suke kaiwa wani ƙato can ma har yake cin kuɗin su. Amma ni a gani na zai fi kyautuwa a ce mace ta tashi ta yi sallar dare, ta roƙi Ubangiji duk wata damuwarta, in Allah ya yarda Ubangiji zai duba mata kuma ya amshi buƙatarta.
Biyayyarki, sannan kuma da addu'a akan shi kanshi mijin naki, Allah ya haɗa kanku. Irin wannan shine yake samu ya ga ci gaba a zaman auren shi.
To Allah ya kyauta, ya kuma sa mu gane gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon minta, ya kuma sa mu gane ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Sani Muhammad Suleiman Hotoro a Taskar Labarai.
Ya Allah ya kare mu dai.
To Sani, Allah ya tsare mana imaninmu, ya kuma sa mu cika da shi. Cikin rahotonmu na rayuwa mai tafiyar wahainiya kuwa, wakiliyar Taska Hafsat Isa ta shirya tsaf.
A ci gaba da rahotonmu na tafiyar hawainiyar rayuwa, a yau rahoton namu ya juya akalarsa kan irin rayuwar da ke faruwa tsakanin iyayen gida da masu yi musu aiki, waɗanda mafi yawan lokuta ake zargin suna kawo su ne daga ƙauye zuwa birni. Wato dai 'yan aikin da ake bari su ringa yin hidimar gida, kama daga share-share, wanke-wanke zuwa girki har da gyaran ɗakin mai gida. Irin wannan rayuwa tana taimakawa wajen sanya rayuwa tafiyar hawainiya, domin idan ba a yi gamdakatar ba takan kasance tufka ne da warwara. Ga dai yadda muka tattauna da wata wadda tana rayuwa da masu aiki a gidanta. Ta yi wa Taska bayanin yadda ake samun nasara da kuma akasinta.
Rashin amfanin ya fi yawa. Ana dacewa a samu ta ƙwarai wadda za ta kula miki da iyalinki sabilillahi kamar ke ce kike nan, amma ɗaya a cikin dubu ko cikin ɗaruruwa. Saboda in takamaki tsohuwa za ki ɗauka, misalai da yawa sun bayyana akan tsofaffin da kike bar musu iyalinki su lalata miki tarbiyyar 'ya'yan da ta gidan gaba ɗaya. Idan yaran ma kika ɗauka, in Allah ya sa kin dace, to su ma za su kula miki da 'ya'yan kamar su suka haife su. Amma duk wanda zai ɗauki mai aiki ya san me ya ɗauka, kada ya sa mata ido ita kaɗai, ya riba mata ido komai ita za ta yi masa, ya dinga motsawa yana yi da kansa domin ya san ta san ba gazawa ya yi. Amma in mutum baya motsawa, to zai sinci ta shi a Laraba, saboda ba lalle ya ga daidai ba.
Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban rahoton. Hafsat Isa a Taskar Labarai.
To mamana, sannu da ƙoƙari, kukan kurciya kuma jawabi ne.
Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa kotun shari'ar Islama da ke zamanta a harabar hukumar Hizba a nan jihar Kano, bisa jagorancin mai shari'a Malam Sani Tanimu Hausawa. A Litinin ɗin nan ce kotun ta fara sauraron da'awar da Malam Ibrahim Isa Makwarari ya shigar gabanta, yana zargin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da wasu kalamai marasa daɗi akan masu maulidi da takutaha a nan jihar Kano. A yayin zaman kotun na wannan rana dai, lauyoyin mai ƙara da ma na wanda aka yi ƙarar sun bayyana gaban kotun, inda kuma aka karantawa kotun da'awar tasu, suna mai cewa wanda ake ƙarar ya hau mambari a masallacinsa da ke Gadon Ƙaya ya faɗi wasu kalamai marasa daɗi akan masu maulidin da ma yin takutaha tun a watan Satumbar da ya gabata, inda daga bisani suke zargin an yaɗa maganganun na Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya a kafafen sada zumunta na zamani. Mai shari'a Malam Sani Tanimu Hausawa ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Janairu mai zuwa domin ci gaba da sauraron shari'ar. Sai dai bayan kammala zaman kotun na wannan rana ne sai Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ya bayyana dalilinsa na shigar da ƙarar.
Na tallafi bayani na da cewa matsayin da constitution ya bani na zama musulmi in bauta abin da na yadda da shi, to shi ya ban dama na ce an taɓa wannan irin hurumi ko an taɓa hurumi na, saboda haka nemi a kotu ta kwata mana yanci na da na sauran musulmi ba.
To wannan kenan. Da yake kuma muna cikin yanayin sanyi ne, wasu da dama cikin al'umma kan ɗauki ruwan sanyi da ma wasu ababen sha na sanyi su yi ta banka, ba tare da la'akari da ko hakan yana da illa ba. Hakan ta sa wakiliyar Taska Nafisa Isa Muhammad ta haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai al'umma kan ɗauki matakan kariya domin kula da lafiyar jiki a duk lokacin da yanayi ya canja, ko dai yanayin sanyi ko ruwa ko kuma yanayi irin na zafi, da yake kuma batun sanyi muke a wannan lokacin. Masana harkokin lafiya da muhalli kan yi jan hankali akan matakan da ya dace a bi domin jiki ya zauna lafiya, tunda dai jiki da jini ba dutse ba ne. Wasu cikin al'umma sun bayyana mana matakan da suke bi na baiwa kansu kariya, musamman ta'ammali da abubuwan sha na sanyi da suke buƙatar sanyayawa.
Ina son yogurt, ina shan lemu haka.
Muhammad Yusuf.
To, duba da yanayin sanyi, kana amfani da sanyi?
Eh, ba na amfani da su gaskiya.
Me yasa ba ka sha?
A kawai saboda illar da zai iya min a cikina mana a wannan yanayin.
Ga masu ta'ammali da kayan sanyi, da zarar mutum ya ji wani sauyin yanayi a jikinsa, sai ya tuntuɓi likita domin ɗaukar matakin gaggawa. Dama dai Hausawa suka ce lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ke. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Majalisar Ƙaramar Hukumar Kumbotso, ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Abdullahi Gali Basab, na sanar da ɗaukacin masana'antun yankin da kafatanin 'yan kasuwa masu yankar tournament rent, wato takardar karɓar kuɗin shiga ta ƙaramar hukumar, cewa ƙaramar hukumar ba ta da hannu a bada dukkan wata takarda ta karɓar kuɗin shiga na hukumar tournament rent a yanzu har sai ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 2024. Haka zalika, ƙaramar hukumar ta Kumbotso na shawartar al'umma da su danka dukkan wanda ya zo da wannan takarda ta tournament rent ga jami'an tsaro mafi kusa. Domin ƙarin bayani, a tuntuɓi jami'in tattara kuɗin shiga na ƙaramar hukumar Kumbotso a ofishinsa. Wannan sako ne daga daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Umar Muhammad Kabara, a madadin shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso kuma jagoran Kumbotso Sabuwa, Honorable Abdullahi Gali Basa.
Ina taya gona don shirin noman rani, aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai Na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo, ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Can da babbar kotun jihar nan mai lamba 13 da ke zamanta a Miller Road kuwa, a Litinin ɗin nan ce kotun bisa jagorancin mai shari'a Justice Zuwaira Yusuf ta fara karɓar shaida cikin tuhumar da ake yi wa wani mai kemis kan cin zarafin wata ƙanƙanuwar yarinya, ƙarshe kuma ake zargin ya hallaka ta. Laifukan da suka saba da sashe na 283 da kuma sashe na 221 na kundin Penal Code. Tun da farko dai lauyan gwamnatin jihar Kano Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya gabatarwa da kotun shaida ta farko mai suna Aisha Sadiq mai shekara 26, wadda kuma mahaifiya ce ga ƙanƙanuwar yarinyar mai suna Rumaisa Sadiq mai shekara 9 kacal a duniya. Cikin shaidar da mahaifiyar ta baiwa kotun da yi, ta bayyana cewa gabanin a kai marigayiyar Rumaisa zuwa kemis ɗin wanda ake zargin, sai da ta shirya ta ta hanyar yi mata wanka, inda daga bisani kuma ake zargin wanda ake tuhumar mai suna Munir Ibrahim Fanisau ya ci zarafin ƙanƙanuwar yarinyar, ƙarshe kuma ake zargin ya hallaka ta yayin da yake ƙoƙarin ba ta magani. Tuni dai lauyan wanda aka yi ƙarar Barista Aminu Ibrahim Yajin Rana ya yi suka kan shaidar, yana mai cewa shaidar ma mahaifiyar ƙanƙanuwar yarinyar ba ce. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 6 ga watan Fabrairu mai zuwa, inda kuma ta umarci a tsare wanda ake tuhumar a gidan gyaran hali kafin ranar da za a dawo a ci gaba da sauraron shaida. To wannan kenan. To da yake kuma ana zargin matan wannan zamani da yawa sun sauka daga layin sanya hijabi sai dai sanya wani ƙyalle da ke fayyana surar jiki da sunan na hijabi, ya sa wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Ko da yake dai hijabi na ɗaya daga cikin suturar Malam Bahaushe ta kamala, ta yadda yake suturta jikin duk wanda ya sa shi. Yanayin ɗinkinsa a da zaka ga mace ta ɗinka hijabi wadatacce babu ko hannu a jikinsa, ballantana wanda zai nuna tsarin jikinsu. Kash mai sauraro, na san zaka gasgata ni idan na ce a wannan zamani ɗinkunan hijabai ya canja salo, inda zaka ga ana ɗinkunan hijaban nau'ika daban-daban, kuma wasu daga cikin ɗinkunan na bayyana surar jikin mace, ko mu ce da ita da wanda bai sa ba duk san makal. Hakan ce ta sa Taska ta zanta da wasu daga cikin mata, ko ya suke kallon abun?
Ya yanzu an fi ɗinka jalabab, kuma jalabab ba abin da baya nunawa a jikin mutum, musamman da sanyin nan, saboda gaba ɗaya nanewa yake, saɓanin da da ana ɗinka hijabai masu kauri wanda kwata-kwata baya nuna suran mutane.
Gaskiya yanzu ɗinkunan hijabin da ake yi sun bambanta akan da, saboda yanzu irin ɗinkunan ma da ake masu fidda sura ne da tsiraitin mutum. Bayan shi kuma hijabi ma'anar shi ba wai ya fidda maka sura ba ne ba, dan ya rufe maka surar jikinka ne.
Duk da haka Taska ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ta tuntuɓi Ustaz Hassan Aliyu Gwarzo ko mene hijabi a musulunci?
Ma'anar hijab shine kare macen daga a ga siffarta ko a ga surarta ko a ga adanta. Wannan dalilin ya jaza musulunci ya ce shi hijabi a yi shi gamsasshe, wadatacce, birgijeji, wanda yake mai yalwa, wanda har ma zai riƙa sharar ƙasa, in ji musulunci.
Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, sannu da ƙoƙari, da fatan kuma waɗanda aka yi domin su sun faɗaka. To a nan kuma hukumar da ke kula da yanayin sararin samaniya ce ta tabbatar cewa a nan Najeriya ko kuma wani wanki na ƙasar nan za a samu gagarumin hazo a Talatar nan mai zuwa.
Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ce ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo tare da ƙura a sassan faɗin Najeriya. Hukumar ta ce yankunan arewaci da ma tsakiyar Najeriya ne za su fi fuskantar yanayin na hazo har tsawon kwanaki 3. Daga bisani kuma hukumar ta buƙaci jama'ar da ke zaune a yankunan da hazon zai fi ƙamari da su ɗauki matakan kariya, musamman waɗanda ke fama da asma ko kuma cututtukan da suka shafi numfashi. Daga ƙarshe kuma ta shawarci kamfanonin jiragen sama da ke zirga-zirga a Najeriya da su tabbatar sun samu cikakken rahoto kafin tashin su. Na Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To Hajara, ai dama komai da lokacinsa, da yake kuma biyo bayan tsadar man fetur da kuma ƙarancin ababen hawa a titunan jihar Kano ya haifarwa da wasu cikin ɗalibai makara yayin zuwa makaranta da kuma jinkiri kafin dawowa gida. Ta sa wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana wannan rahoto.
Duba da halin ragaitar da ɗaliban jihar Kano ke ciki na zuwa makaranta a makare da kuma komawa gida ba a kan kari ba, ta sa Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin ɗaliban.
Ɗaya Sani Abbas. Eh, ɗaliba ce daga makarantar New GSTC opposite gidan rediyo. Ya ana shan wahala sosai saboda wasu adaidaitocin ma ko babu empty suka zo, gaskiya ba wanda zai ɗauke su, saboda wasu zaki ji sun ce ba sa ɗaukar 'yan makaranta saboda ƙarancin kuɗi ko kuma yawan goyon da ake dai, amma dai gaskiya ana shan wahala.
Gaskiya dai muna fama da wahala a daidaita sosai da sosai, musamman ranakun da muke yin prep na kaiwa ƙarfe 4. Amma aka ce kun kai 5 a nan gurin, to gaskiya da wahala ku samu ita, saboda lokacin 'yan kasuwa sun fara tasowa, su kuma masu adaidaita suna kamar kyashi suke ko menene, ba sa son ɗaukar ɗalibai.
Da yake kuma zargi ya yi ƙarfi a kan 'yan adaidaita sahu cewa ba sa son ɗaukar ɗaliban, ta sa muka tuntuɓi wasu daga cikin direbobin adaidaitan.
Sunana Awal Bello. To wataƙila ina ga wasu suna lissafi da yanayin mai. Mai yayi tsada, su kuma ɗalibai ga yanayin biyan su, kuɗin su bai kai yadda ya kamata a ce kowa ya biya ba. Ina ga wannan zai iya zama dalili. A'a, mu muna taimaka musu gaskiya. Ai ɗalibi ai ɗan kowa ne. Da inda kaga ɗalibi dan wani ne, kuma kai zaka iya taimaka masa ka ɗauke shi insha Allah.
Kuna tare da Ismail, direban dan sau, saboda 'yan makaranta ne, saboda kuma muna son su dinga samun kamar zuwa gida da wuri, saboda akwai islamiyoyi da suke zuwa, suna zuwa makaranta kuma suna zuwa gida su dan huta, su dan yi wanka, su samu.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano da take yi na sauƙaƙa wa ɗalibai hanyoyin sufuri, ta sa Taska ta tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Umar Haruna Doguwa.
Musamman ɓangaren ilimin mata kuma ƙananan yara, motoci ne suke kusan guda 70 high capacity buses ƙanana a ciki. Suna ɗiban ɗalibai da safe da suke su makaranta, suna kuma ɗiban su da safe su da rana su dawo da su makaranta. Ko abin sha'awa shine da masu aikin nan su ne za su ɗauki amfani da kuɗin su sai mai. Ma Gwamna Abba Kabiru ya ce a'a, su daina wannan, yanzu ya riƙa ba su mai. To yana babu mai da ake ba motocin nan, duk sati za a zuba motocin nan mai. Shi yasa ga lokacin da aka yi wahalar mai ma na haka ƙarƙa mai ɗin nan ba a daina ɗiban yara ana kai su makarantun su.
To fatan Taska a nan, Allah ya taimaki manyan gobe. Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To Indo, sannu da ƙoƙari. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. A Litinin ɗin nan ce kotun ta fara sauraron shari'ar da Alhaji Sa'idu Dogo mai mai Na'ibawa ya shigar, yana zargin wani matashi mai suna Khalifa Garba da laifukan zaginsa da kuma laifin ɓata masa suna. Ɗan sandan kotun da ke gabatar da ƙara, Inspekta Salisu Abdullahi, ya bayyana wa kotun cewa wanda ake zargin ne, wanda kuma tsohon ma'aikacin mai ƙarar ne, ya zazzage shi, kana kuma ya ɓata masa suna ta hanyar zargin cewa wai shi mai ƙarar, wanda kuma mai gidan nasa ne, ya yi yunƙurin cin zarafinsa. Tuni dai wanda ake zargin ya amsa tuhuma ta farko ta zagi, yayin da ya musanta tuhuma ta biyu. Nan take kuma sai lauyan da ke tsaya masa, Barista Badamasi Gandu, ya roƙi kotun da ta damƙa shi a hannun beli, sai dai kuma batun belin ya fuskanci suka daga lauyan wanda ya ƙara, inda daga bisani mai shari'a Mansur Ibrahim Bello ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 16 ga wannan wata da muke ciki domin sauraron shaida, kana kuma ya umarci a tsare wanda ake zargin a gidan gyaran hali kafin ranar da za a ɗau. Shin ko mai saurare ya san sa'o'i nawa jemage ke ƙarawa a duniya kafin ya riga mu gidan gaskiya idan har ya faɗo ƙar?
Ga wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe.
Jemage na ɗaya daga cikin tsuntsayen da ake kallo a matsayin tsuntsu da yake da siffofi irin na dabbobi, in aka yi la'akari da yadda yake ɗauke da kunne da wasu gaɓoɓi irin na dabba, bayan kuma a gefe guda da fuka-fukai yake tashi. Hakan ne kuma ta sa Taska ta tuntuɓi wani masanin halayyar tsuntsaye da dabbobi a nan jihar Kano, Dr. Ahmad Ismail Kalas.
Tun da kake baka taɓa ganin halatta jemage a ƙasa ba. In dai ko ya zo ƙasa, to kuma yana nuna wani alama cewa mutuwa ta gabato shi. Ba zai ƙara 72 hours ba ba tare da ya mutu ba. Shine kwanaki 3. In ka irga awa 24 so uku, shine zai baka awa 72. Shi wannan ɗabi'a ta tsuntsu jemage, za ka ga rayuwarsa komai a sama yake, kuma da bakinsa yake cin abinci, da bakinsa kuma yake yin kashi. Sannan idan ka kama fuffukensa, za ka ga da fuffukensa kusan komai aikinsa yake yi, saboda fuffukensa akwai wasu ƙugiyoyi da suke jiki. Duk fuffukensa ƙwaya ɗaya in ka irga za ka ga wannan ƙugiyar wadda in ya kama ka da ita sai dai Allah ya raba ku, kai dai ba za ka iya cire shi ba, sai dai inda naman jikinka za ka haɗo ka ciro. To a duk fuke ƙwaya ɗaya za ka samu wannan ƙugiyar ƙwaya 23 a jikinta.
A mafi yawan lokaci dai akan hangi jemage maƙale a bishiya yayin da fure ya zamanto abincinsa. Jamila Idris Sheshe, Taskar Labarai.
To Hajiya, ai dama akan ce halitta aya, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano, da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.